Kishiyata, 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 kishiyata.
Godiya ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Ibrahim Suleiman, kamar yadda aka sani, shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine Center, Nigeria. Cibiyar da ta yi fice ta shahara wajen har haɗawa tare da ba da magunguna na gargajiya a tsarin musulunci. Wannan cibiya tamu ba a tsafi, ba a duba, ba a bori ko bokanci. Ni Ibrahim Suleiman Annur ina da albishir, babban albishir ga al'ummar garin Difa a keɓance. Ni Ibrahim Suleiman zan ziyarci garin Difa ranar 23 ga wannan wata na 11 har zuwa ranar 3 ga watan Disamba. In Allah ya yarda, ni da kaina zan yi aiki a nan ofishinmu da ke Dubai, masallaci biyu, hannun dama kwana farko. Idan ka je za ka same mu. Saboda haka wanda yake da wata matsala ko larura da ke nema ya ganni ido da ido, yakan zuwa ko kuma zai iya zuwa wannan ofishi namu domin tozali da ni insha Allahu, akan matsala ta iska ko matsala na sihiri ko matsala na hawan jini ko matsala na ciwon koda ko hepatitis B. Wannan cibiya ta yi tanadi da musamman ga mutanen da suke aikata istimna'i, wasa da al'aura domin biyan buƙata. Wannan cibiya ta tanadar muku maganin da muke kira masturbation cleanser kit. Magani ne da ke magance dukkanin matsaloli na istimna'i da mutum ya aikata, kama daga kankancewar gaba, ƙarancin ruwan mani, rashin sha'awa, ƙurarraji a jiki, yawan kasala, ciwon kai, matsala na yawan mantuwa, duka istimna'i na haifarwa. Idan an yi amfani da wannan magani ana samun dacewa da waraka daga dukkanin matsalar da istimna'i ya haifar wa dan adam, ko da ya haifar maka da rashin aihuwa, in Allah ya yarda.
Jama'a ku sani, wannan cibiyar tamu ta Annur Islamic tana da tsare-tsare wanda suka sha bamban da sauran cibiyoyin magunguna. Muna aiki tare da zamani wajen binciko cututtukan mutane da magance musu shi da yardar Allah.
Ce jama'a suke sun zama gada yanzu Annur su ne gaba.
Tabbas ingantaccen magani sai wurin Alhaji Salisu Magaji Dan Magaji.
Ɗaya daga cikin shahararrun masu magungunan gargajiya, wanda ofis ɗina yake nan cikin garin Kano, Ahmadiyya Junction by Airport Road. Nan waya na kuwa don neman ƙarin bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Assalamu alaikum yan uwana mata da maza. To fa ga sauƙi ya zo ya same mu har gida. Dan kina jin wani yanayi a jikinki a cikin wayannan nau'ukan guda biyar da zan faɗa, to ki san cewa wannan lalura ce ta same ki ta cutar sanyi. Na farko, idan kina jin wani abu yana miki yawo a ciki tankar kiyashi, sanyi ne. Na biyu, idan kina jin wani abu yana miki nauyi a ciki tankar ɗakar tankar dutse, to ki sani fa sanyi ne. Na uku, idan kina samun wasa na al'adan ki, to sanyi ne. Abu na huɗu kuma wanda shi sanyi yake haifarwa shine yawan kuraje ko a baki ko a gaban mace ko kuma a yawan fitar da farin ruwa. To ya yar uwa, ki zauna da wannan lalura domin zaki cuci kanki kuma zaki cuci mijinki. Domin wannan lalura yana ɗauke sha'awa. Kullum kina samun sa'in sa da ke da mai gidanki, to sanyi ne. Ko irin al'ada ya zo miki yana zuwa yana ɗaukewa.
Gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami. Kuma mutanen da suke fama da matsalar basir mai tsiro, mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu, ko kuma idan ka je fitsari ka dinka ganin wani farin abu yana fitowa a gabanka kamar koko, ko kuma mutanen da suka ɗauki dogon lokaci ba su samu haihuwa ba, ko kuma ka dinka jin ƙaiƙayi a jikinka bayan kayi wanka, ko ka dinka ganin ƙuraje a gabanka.
Za ku same ni ni da kaina a jihar Sokoto a sabon ofis ɗina, Anguwar Rogo Police Station, dab da gidan Shek Abubakar Jibril.
Ina mutanen da suke fama da matsalar jijiya? Zaka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. Ko ka ringa jin kafanka yana zugi kuma tana hana ka bacci. Tashi da kyar, zama da kyar. Duk wayannan matsalolin jijiya ne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙatar.
Zo ka same mu, insha Allahu akwai magungunan da za mu baka, duk wata jinya da take damunka za ka samu biyan buƙata a kai. Ka san shi magani in ka ga bai yi aiki ba, sai dai ba a haɗa shi da ingantattun itatuwan da ya kamata a haɗa shi ba.
Na yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar lalacewar jiki, ina waɗanda suke shayarwa jikinsu yake lalacewa ya koma irin na tsofaffi. To muna da maganin da za mu baku, jikinku zai yi kyau.
Ku yi haske ba sai kun shafa mai ba. Ko matan da nonuwansu ya zube zai dawo kamar na budurwa.
Kamar mutanen da suke fama da matsalan istimna'i, ma'ana wasa da gaba, ko mutanen da suke fama da matsalan cuta mai karya garkuwar jiki, ma'ana HIV, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon siga, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon sikila, ko mutanen da suke fama da matsalar asma. Insha Allah in kun zo kun same mu, akwai magungunan su da muka tanaje su saboda masu irin wannan matsalan. Insha Allah muka ba ku, za a samu waraka akan waɗannan cututtuka da yaddan Allah. Bayani ko shawarwari za ku iya ɗauka akwatin talabishin ɗinku kamar yadda kuke gani.
Ku zo ku same mu a ofis ɗinmu da ke nan cikin garin Kano, Airport Road da ke Ahmadiyya Junction, a kusa da makabartar.
Akwai branch ɗinmu da ke jihar Jigawa.
Kan titin zuwa Guru kusa da sakatariya.
Sanda zuwa. Ko? Da na gode.
Murmushin da yana nan. Ai tun da na ganki, na kalli yanayinki, sai na ce gara in zaɓo ki ke ɗin. Tun daga ranar zuciya za ta farfasa take, tafasa irin ta soyayya. Na ɗimauce, a gigita nake, gigita irin ta sofa. Nutsuwa ta kasa zama a jikina. Allah Allah nake zo ne da huɗu da ke. In gankin ƙara bayyana miki da ni wane ne, ke ma kuma ji daga gare ki.
Gaskiya kana da abin dariya. Gashi tun da ka zo sai shan dariya nake yi.
Alhamdulillah, alhamdulillah. Ai wannan dariya da ke karɓe ta ma a matsayin yadda ce ai. Ai amincewa ce. Ai tun da Allah ya sa har nake baki dariya, kike sha'awar magana ta, kuke sha'awar dariya ta, ai nasara ta samu. An yi nasara ai.
Gaskiya ba nasarar bace ba ai ba, ba kuma wai ba na yi ba ne. Ni gaskiya matarka nake tsoro, saboda lantana za ta iya sabauta ni ko kuma ta sa ni shiga duniya.
Kina ji? Matata kika ce. Ni na santa kamar yadda ta san ni. Saboda in dai dan matata ce, wannan abin mai sauƙi ne. Babu abin da zai faru bana jin daɗi da annashuwa a gidana. Da zarar kin amince mun yi aure, wallahi soyayya ko za ki gani tsagwaranta.
Baka cikin hayyacinka, dan baka ga yadda aka mai da kai bawa ba ne. Komai fa ta ce mata biyayya kake yi.
Ko mata aka ɗan biye muku domin a kwantar muku da hankali. Amma idan kika zo cikin gidan, za ki ga zahiri, za ki ga daidai, za ki gane nan daidai ne, nan ba daidai ba ne, za ki ga daidai. Soyayya za mu zuba ni da ke tsagwaranta. Kar ki damu faɗi faɗi, fadila fadila. Anti, sanar babu komai anti, alheri za kulla fa, alheri za kulla sosai. Ai insha Allah ai za a dara, ai da kin samu sirki mai kunya insha Allah. Bari bari.
Ya miki kyau. Amma kin san na hana ki kula wannan mutumin? Kika biye wa cashanshinsa? Bayan kin san halin da yake ciki, shi kansa ma tsoron matarsa yake yi. Sannan kike ƙoƙari ki tura kanki ga halaka. Mu ma a nan idan matsala ta same mu sai mun je gurinta ta warware mana. Kafin nan sannan yanzu ke za ki kai kanki ga halaka. To wallahi a hirɗinki ki tunani akan wannan maganan tukunna.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Labila, Labila, Labila. Na shiga uku, sun kashe min ya. Alhamdulillah, bata mutu ba. Ki haƙuri ‘yata, ban yi haka ba domin ba na son ki. Na yi haka ne domin inganta mana rayuwa daga ni har ke.
Sannu.
Gashi na so bira.
Har ka dawo?
Yawa.
To, Mudi, wannan blue din ne ko?
Eh, Allah sa dai ka saki tura ni. Ka tura ni ya kai so biyar. Ai na gani.
A'a, yayi wannan shi din ne. Yanzu ka san abin da za a yi?
Eh.
Je ka so min tomtom, Mudi.
Ranka daɗe, na gani fa.
Uwar me ka gani?
Wallahi ɗazu nake gaya ma na ga mage a cikin waya tana ƙirga kuɗi.
Mudi, ka je ka so min tomtom dan Allah, Mudi.
Ranka daɗe, yaushe ka fara shan sigari kuma? Tamtam ta masu shan sigari ce.
To Mudi, idan sigari na fara sha ina ruwanka?
A'a, ba ruwa na wallahi.
Ka je ka so min tomtom, a'a.
Ni ne ka ai to shikenan. Kadda in yi ta cin ta in ta ɓata miya ta. Nake da
Mudi? An samu?
an sha mu na dawo. Ga ta kuma yanayo ma kwama tala.
Ba komai Mudi, ka yi ƙoƙari.
Yau wato ga canji.
Mudi, riƙe canjin.
Aha.
Ka sai goro ko? Buɗe min ƙofa na fita.
Ranka daɗe, baka ce ma da shigowa ba fa. Kuma za ka sake fita?
Mudi, an ce ka hana ni fita ne?
A wa ni wai ubana ina ya zan hana ka fita dai.
To ka buɗe min ƙofa na fita mana Mudi, dan Allah.
To to.
Maryam! Maryam, kin ci amana, ci amana, Abubakar, Abu, cin amana ta za ku yi, cin amana. Yau dai gashi na gani da idona, Mera, kin ci amana ta, kin ci amana ta tun da na auro ki ake cewa kin yi kaza za ki kaza, ban yadda ba. Kar ka sake ka ce mun wani abu. Kar ka sake ka ce mun wani abu sai na gaggaura maka mari kuma in sa a maka shegen duka saboda iskanci, wai kai mutumin kirki.
Wallahi Alhaji.
Kul kar ki ce mun wani abu, kin ji na gaya miki. Kar ki yadda, in ba haka ba sai na yi football da ke. Wani irin iskancin banza ne wannan? Za ku zo gidan mutum ba a bari ma mutum ya yi tafiya ba. Duk rashin gaskiya da za ku yi ba za ma ku bari sai na yi tafiya ba. Mero, ina gari, kin san ina gari kuma kin san zan dawo. Shine za ki kawo wannan bawan Allah har cikin ɗaki? Na rantse da Allah ba zan ƙyale ku ba.
La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin.
Umma, ya na ganni a nan?
Da a ina za ki ganki?
Umma, ina Habu Humaira?
Habu Humaira kuma? Dama kun yi za ku haɗu?
Kamar jiya ne ko ɗazu? Muna fa falo sai na ga kamar jiya ne ko ɗazu da ni da shi da Umma Mero.
Mafarki kika yi. Habu Humaira bai zo gidan nan ba.
Mafalki kuma, Umma?
Kuma kamar hayaniya nake ji a ƙasa.
Ba wani hayaniya, sai dai in kunnenki ne. Gidan nan ba kowa, ba wanda yake hayaniya.
Yunus a Bulama.
Na'am Alhaji.
Ina kuke? Ku zo.
Yawwa Alhaji.
Ku koma ku ɗauko abin duka, ku je ɗakin matata ku fito min da wannan mafi amanan, yana nan akan gadon matata, ku ta dukansa daga nan.
Alhaji, maciji ne?
Wannan ai yafi maciji illa, ku je ku ɗauko abin duka. Maza maza ku je, ku je.
To Alhaji, ga mu nan zuwa.
Fito da shi da duka kafin kuma in kira jami'an tsaro.
To an gama Alhaji.
Wannan wani irin cin amana ne?
Mu je mana. Mu je. Mu je. Mu je da Allah. Au, guduwa za kai? Wallahi ba inda za ka wallahi. Na sake rafkar ka wallahi tallahi.
In kuntu min zalimin ya Allah.
Sai da ya lugugwita Alhaji. Amma kuma ai Alhaji ustaz ne na gani ko?
Shi ne mana. Shi ne maci amana. Abin da nake so da ku, na riga na kira jami'an tsaro. Ku je ku ɗaure shi a bayan gidan mai gadin nan har sai sun iso.
Tashi tashi tashi. A ai zuwa zan mu je. Zo mu tafi, zo mu je. Zo mu je.
Muna ƙara godewa Allah Maɗaukakin Sarki bisa irin nasarorin da muke samu akan ayyukanmu na ba da magani a wannan cibiya mai albarka ta Alhikima. Kuma muna farin cikin sanar da al'ummar Jamhuriyar Nijar, lallai wannan cibiya ta Alhikima ta buɗe sabon ofis ɗinta a cikin garin Damagaram. Haka zalika muna da ofis a cikin garin Maraɗi da Yamai da kuma Tawa. Ni Abdullahi Alhikima ina sanar da al'ummar jihar Katsina, insha Allahu zan zo cikin garin Katsina ranar 5 ga watan 11 zuwa 8 ga watan 11, zan gudanar da aiki da izinin Allah. Daga cikin birnin Katsina zan tafi sabon ofis ɗinmu na jihar Zamfara cikin garin Gusau, inda zan fara aiki ranar 10 ga watan 11 zuwa ranar 17 ga watan 11. Ina sanar da al'ummar birnin Gusau mun buɗe sabon ofis ɗinmu ne a nan kan hanyar Ƙauren na Moda, kusa da babban police station na cikin garin Gusau. Haka zalika zan zo cikin Sokoto birnin Shehu a ranar 20 ga watan 11. Zan yi aiki na kwana 3 har zuwa ranar 23 ga watan 11. Bayan na gama da garin Sokoto, insha Allahu zan zo cikin birnin Kano, inda zan fara aiki ranar 25 ga watan 11 zuwa ranar 30 ga watan 11 domin ba da magani na addinin Musulunci na cibiyar Alhikima. Kuma wannan ofisoshi da muka lissafa, a kullum akwai wakilanmu suna gudanar da aiki da izinin Allah. Kuma muna iya aika muku magani a duk inda kuke a faɗin duniya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Kowane zamani yana zuwa da kalar tarihinsa. Kamar yadda a wannan zamanin Madugu shine tarihin.
Madugu da ya uzura mu. Madugu.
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 To kowa ya gwama ya ƙara so Madugun tukunna.
Madugu!
Ni ne sarkin area nan gaba ɗaya. Wani ɗan iska da ka sani a nan ni ne babansa.
Babu wata mace da ta cancanta ta zama yarinyar Madugu ko yaron Madugu. Iya maza kadai nake buƙata.
Baba, Allah dan ba mu iska mu dan sarara mana.
Me haka? Ku fa jami'an tsaro ne.
Ya yi fada da hukuma, ya yi fada da gwamnati, amma duk ya yi fada da duk wani mai fada a ji.
To duk menene sanadiyar faruwan waɗannan abubuwa?
Son zuciya da ɗaukar hukunci cikin fushi tare da rashin ƙwaƙƙwaran shugabanci.
Idan ba a fara ba, to kar ka bari a fara. Idan kuma an fara, ka bi duk wata hanya da za ka bi domin ka daƙile.
Ni lauya ce mai zaman kanta, zan tsaya kai da fata akan kes ɗin Fatima har sai na ga mun ci nasara insha Allah.
Allahumma salli ala.
Kada ka sake ya wuce awa 24 ba tare da ka kawo ƙarshen sa ba.
Daga fitowar rana zuwa faɗuwarta.
Lalle sai na shafe labarinsa.
Na baka daga nan zuwa awa 24 ka yi dukkanin abin da za ka iya. Me kake takama da shi DSP? Bindiga?
Madugu! Madugu shiri ne mai dogon zango da zai fara zuwa muku a ranar 1 ga watan sabuwar shekara a YouTube channel ɗinmu mai suna Sultan Film Factory.
Tauraron ki ya kusa dishashewa a wajen mijinki, za ki dawo baki da kima baki da girma a cikin gidan naki.
Boka, kana nufin ka ce mun zan bar gidan mijina kenan?
Rayuwa duk abin da mutum ya ɗauka sai ya wargatse. Rayuwa wadda gaba ɗaya babu ci gaba a cikinta. Sai ka ce wanda aka yi wa baki ko kuma aka yi wa sannu.
Kawai ka fito ka nemi duniya in kana so, in kuma ba ka so shikenan, jira ai aljanna ta mai rabo ne. Ai zanubi kowa da irin nasa.
Ke duniya!
Inda ana son ki sai an yi haƙuri. Duk mai tafiya a ciki na kiyaye na.
Kamfanin Halifa Investment sun saba kawo muku shahararren fina-finai na faɗakarwa, nishaɗantarwa, wani lokacin ma har da ilmantarwa, wanda suka kawo muku fina-finai kamar haka: Wata Riga, Abdallah, Dr. Sadiq da dai sauransu. Wannan karan kamfanin Halifa Investment suka kawo muku shahararren fim ɗin nan mai dogon zango mai suna Ke Duniya.
Lallai duniya ina son ki ba zan bar ki ba. Kuma duk
Ka ce ke duniya, salamu alaikum.
Wanda bai san darajar dukiya ba, bai san yadda zai yi ya sarrafa kuɗi ba.
Ai ku babu shakka.
Sai ne arziki a ciki na ki ko ba zan tashi ba.
Ke Duniya.
Haka damu. Babu wani faɗan da zan jangalo in na san cewa ba zan ci riba ba.
Haihuwar ƴa mace ko tashin hankali.
Wallahi ƙarya take yi.
Duk da Mansura ta zo da wata ɓanna a gidan nan, to a bakin aurenki.
Amma kana sanar da irin kalaman da kake furtawa kuwa?
Ba na sana, ai abu nake.
Ni ba sa ki bakin bakin ki bace a cikin makarantar nan. Ai jaki shi ke maimaita aji.
Ke Duniya. Wannan shiri zai fara zo muku ne duk ranar Laraba 16 ga watan 11 shekarar 2022 misalin ƙarfe 8 na dare.
Kutuma burin kai da
Ke Duniya.
Na san babban abin da ya baka haushi, hakurin da aka saka bani.
Yanzu ma zan aikata maki abin da kuɗinku da mulkinku da kowa bai isa ya dakatar da ni ba ko ya gyara matsalar da zan baki. Shiga wancan mota.
Shige mana.
Saka ta a boot.
Ke Duniya. Sai ku subscribe ku danna mana karwa a YouTube channel ɗinmu mai suna Ke Duniya TV. A nan ne kadai wannan shirin zai ci gaba da zuwar muku. Ke Duniya.
Umma dan Allah ki bari in je.
Ba inda za ki je, ba inda za ki.
Kin ga umma mai roma tana kira na.
Ita ma wannan ɗin aljana ce, insha Allah ta kusa barin gidan nan.
Nabila.
Nabila, Nabila, ana can bakin gida ana ta duka wa babu mai. Me ya musu? Ban sani ba. Suna can za su kashe shi, ki zo mu je.
Bulama, bulama.
Mutumin da mun luguguyce shi a cikin ɗaki. Haba umma dukan tsiya ya kamata ka tausaya masa.
Haba Mudi.
Alhaji ya gane dan Allah ka yaƙo.
Haba Mudi. Mata ko ba ta bace daraja ce da ita. Balle matan Alhaji wadda muke ci muke sha a ƙasar sa. Eh, yau in aka kore mu ina koma gwangwan za koma ko leburanci. Eh?
Alhaji yana magana. Ko ba magana yayi ba.
Gidana na GRA za ku
Ya dan Allah. Kai, daina dukansa.
Abu mai me suka yi maka?
Kawai na buɗe ido na ga sun cika na wani ɗaki, ku taimaka min Nabila. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ya Allah, astaghfirullah.
Ko me ya faru?
Abba ka yi kuskure. Kar ka da ɗayan wani kuskuren da za ka yi da na sani. Abin da suka yi mishi ne masu mu. Ina falka na ganna inda bai kamata na ganna ba.
Su waye? Ki tashi ki matsa da kusa da shi ja'ira, ba ke kika jajibo mana shi ba. Za ki tashi ko sai na mangare ki.
Ke ma insha Allah kin kusa barin gidan nan. Abin da aka yi a wannan yaron sai an maki mafiyinsa a cikin gidan nan.
Wallahi Hajiya baki isa ba. Baki isa ki yanke hukuncin da Ubangiji bai yanke shi ba. Idan kin yi min Hajiya zan iya yin haƙuri sai mun je can. Amma ba Allah bai ji ba bai gani ba, Hajiya mun man sharri. Wallahi Hajiya Allah ba zai taɓa barin ku ba.
Me suka yi maka Abu Maira? Umma Mairo, kalla abin da suka Abu Maira. Da Allah Umma Mairo na zuba muna tare da ba ɗaki da Abu Maira.
Kure Labila, daga nan ban san me ya faru ba. Buɗe ido na kawai ne na gama ɗaki da shi.
To idan tare kuke ku uku, yaya aka yi Nabila ta tafi ta bar ku? Ita me aka yi mata?
Zan iya tunawa lokacin muna ɗaki a zaune muna karatu da shi. Hajiya ne ta kira ta a waya. Ta tashi ta tafi. Bayan ta fita ne na ga wani ƙato ya shigo, daga nan ban san me ya faru ba. Sai da na buɗe ido na Labila na ganna a gado ɗaya. Na ɗauka mafarki nake yi, ashe wata ƙullalliyar ne aka ƙulla Labila.
Lillahi wa inna ilaihi raji'un. La hawla wala quwwata illa billah ya Allah.
Ai ki jin gaya miki gida yana nan ya ɗinke, ana can ana faɗan the end. Eh?
Ai ina gaya miki Alhaji tara ta yake yi. Ba zai bar ta fita haka ba, ita ma sai ya lakaɗa mata duka.
Ai yanzu na ma yi mamaki da har yanzu bai mamake ta ba. Ta Ustaz, a Ustaz ya daku, iya da kuwa. Iya nan ma sai larabci yake ta zubawa.
Adam bai kamata mu bar ta ba. Ai hukuncin ta ya kamata ya yi tsauri saboda auren Alhaji ya ta yi. Ya kamata ki je ai a dama da ke.
Kai, ‘yan uwata, Allah dai ya bar mu tare. Wannan matsiya ce idan ta fita, ai na samu in sarara. Kuma wallahi sai na bi ta duk inda ta je na mata illa. Kin ga bari in tashi in je fagen fama. Suna can bai kamata a ce ana cikin wannan gurumin ni ina wa ɗaki a ƙunshe ba. In je in gane wa idona.
To shi kenan. Na gode.
Kai, abin farin ciki.
Umma, me faru ke da wa?
Ni da ummanki ne.
Me ya same ta?
Kin ga wata ƙaya ce a ciki a jikinta da ta daɗe take damunta, amma yau mun samu mun zare mata shi.
Ƙaya kuma? Wace irin ƙaya?
Ƙaya, wato kishiyanta. Kishiyanta ne ta bar gidan, ba kuma da daɗi ba, da tsiya-tsiya ta bar cikin gidan.
Wallahi daman na tsane ta, gwara ta bar gidan.
Daga gobe kina iya zuwa gidan, don na tabbata yau ba ta kwana gidan ba. An mu dama duk wanda ya cito da mu, miya ya sha. Allah dai ya kai mu gobe.
Ahmad ne Alhaji.
Buɗe.
Assalamu alaikum. Kai Mudi, ɗaukar gyalen nan ka ba ta rufe kanta da. Abba, me yake faruwa a gidan ne?
Yau katon kwarto muka kama, wanda muka amince da shi yake shiga ko'ina a gidan nan yake koya wa iyalina karatu, shine yau ya yi kwartanci a gidan nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Abba, wallahi Abu Umaira ba kwarto ba ne. Da kwarto ne sai na fi kowa sani saboda na fi kowa kusanci da shi. Wallahi Abba, Abu Umaira idan ya zo hira ko kallon fuska ta baya yi, kuma idan na yi shigar banza sai ya yi mun faɗa. Shi yasa ko shigar banza ba na yi.
Kai malam.
Na'am, ya Ahmad.
Ɗan cire yayan yau. Ustaz, me ya kai ka kuma ɗakin matar aure?
Am ya Ahmad. Wallahu ta'ala alam. Ni dai na san ban aikata ba, kuma na san ban kai kaina ba, kaina akai.
Abba.
Na'am Ahmad.
Abba, a tunanina shine bai kamata mu bar maganin nan ta fita ba. Kawai abin da ya kamata a yi, a sake bawan Allah nan ya yi tafiyansa. Saboda idan har muka bari maganin nan ta fita waje, Allah ne kaɗai ya san wani irin fassara za a yi wa amaryarka. To a yi haƙuri a sake shi kawai ya tafi, shine abin da ya dace nake gani. Abba, kaga idan har maganin nan ta fita, za ta iya yiwuwa amma a yi fassarar da za ta shafa siyasarka, ta ɗan kawo cikas a ɗan kawai dai a sake shi ya tafi.
Gaskiya ne, ni ma abin da nake tsoro kenan.
Alhaji, Mere ita ce ta zuba masa abun maye a cikin ruwan da suka sha da Labila da Habu Humaira. Ta ɗauki Labila ta kai ta cikin ɗakinta, ta ɗauki Habu Humaira ta kai shi cikin ɗakinta, ta yi abin da za ta yi da shi. Ko kin ɗauka ba na ganin ki lokacin da kika yi? Sai da na je ɗakin Labila na je tadda ita tana cikin wani hali na maye.
Jar uba, ni? Billahi lazi shari kike mun.
To idan ba ke ba, waye zai hakan? Waye shigo gidan? Ba wanda ya shigo gidan nan.
Ke Mero, faɗa min gaskiya. Abin da suka faɗa haka ne?
Sunana Abdullahi Yunus, shugaban cibiyar magani na Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil ta haɗa ƙwararru masu bincike tare da ilimin kimiyyar haɗa magunguna na musulunci. Cibiyar Kashful Alil ta kafu ne tun a shekarar 1980, wanda a yanzu muka sabunta mata ragista. Shi yasa duk wanda muka bashi magani sai ya zo da godiya tare da fatan alkhairi. Muna haɗa magani ne cikin bincike tare da ilimi daga manyan littattafan magunguna na musulunci. Ina waɗanda suke cewa babu maganin cuta mai karya garkuwar jiki? To ku sani, cibiyar Kashful Alil mun ba da magani kuma an warke daga wannan matsala. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin ƙarfin mazaƙuta, wato quick ejaculation, a larabce sur'atul qadhaf, duk muna ba da magani. Kamar masu fama da sanyin infection, STDs, gonorrhea, syphilis ko kuma genital herpes. Ina waɗanda suke fama da matsalar rashin bacci, muna ba da magani akan hakan. Ina masu fama da matsalar rashin haihuwa, ƙarƙashin wannan cibiya mai albarka mun ba da magani akan matsalar rashin haihuwa kuma an samu ƙaruwa. Kamar waɗanda suke fama da cutar hawan jini ko ciwon hanta, hepatitis B, A ko C, duk muna ba da magani. Ina masu aikata istimna'i, waɗanda suke biya wa kansu buƙata, hakan yana haifar da matsaloli guda 20 a jikin ɗan adam, sannan yana hana haihuwa. Sannan muna warware matsalar jinnu, sihiri, iska ko sammu. A ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta.
Sunana Abubakar Yakubu Kabir, ɗan gayan Fai, Chairman Fai, Kano State. A ƙarƙashin wannan babbar cibiyar magani ta Kashful Alil, muna karɓar Fai Network a matsayin biyan kuɗin magani. Sannan muna ba da ingantaccen maganin basir na ciki kyauta ga dukkan pioneers na duniya.
Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene, shago mai namba 1. A jihar Kano muna Zoo Road, opposite Shoprite Maria Plaza, ɓangaren Lilo na yara, Shoprite saman bene. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Sannan a jihar Gombe muna Gadan Malale, Biu Road, cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa, cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Niger muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Kashful Alil taku ce.
Domin gyaran zamantakewar iyalina da ma dukkanin cututtukan da yake damun al'umma. Ita kaɗai ce ake kira da na sha na warke, na sha na ji daɗi.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center kullum bincike take da kuma nazari a cikin littattafan addinin Musulunci.
Wannan cibiya tana zurfafa nazari domin kawo muku maganin cutar duk da take damun al'umma.
Ina masu fama da matsalar sanyi na infection kowace kala ce, ko kuma matsalar low sperm count, wato sinkewar manni ko kuma ƙarancinsa.
Ina masu fama da ciwon ƙanƙancewar al'aura ko kuma saurin inzali.
Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center ta tanado muku ingantattun magani over masturbation, wato istimina'i, biya wa kai buƙata. Hakan yana hana haifuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da matsalar ƙarancin sha'awa ko kuma matsalar zubewan ciki bayan watanni baya zama. Muna da ingantattun magani zamantakewan aure tsakanin mace da kuma namiji. Ina masu fama da cuta mai karya garkuwar jiki, wato HIV, asma, diabetes, ciwon siga ko hypertension, ciwon hawan jini, hepatitis type A, type B ko type C, ciwon hanta. Muna da ingantattun maganin su insha Allah.
Ina masu fama da ciwon ɗan kanoma, wato basir mai tsoro ko mai kumbura dubura ko mai zubar da jini.
Ina mata masu matsalar ciwon fibroid wanda yake hana su haifuwa.
Da ma cututtukan da suke damun al'umma.
Cibiyarmu ba da ka take ba da magani ba, muna da ƙwararren injina na gwaje-gwaje matsan matsalarka kan mu baka magani insha Allah. Muna ba da maganin iska ko sihiri ko kuma na tsarin jiki insha Allah.
Cibiyarmu tana da sirrika iri-iri. Lokaci ya yi mana ƙaranci, ba zai mu mu warware daga farko har ƙarshe ba.
Za ku iya neman mu a jihar Kano a Maidile ta Sabuwar Gandu, kafin kwanan gidan kaji, cikin Uwar Soro Plaza, shago mai namba B6. A jihar Maiduguri muna Lagos Street, fuskar Forestry, daidai junction ɗin Al'amin Dagash, Rahama Plaza, shago mai namba B8. Mutanen jihar Adamawa Mubi, za ku same mu a babban hanyar Ahmadu Bello, El Hussein Multipurpose Hall, shago mai namba B2. Ga masu bukatanmu za ku iya ɗaukar nambar mu ta WhatsApp kai tsaye kuma na magana. Ko kuma za ku iya kiran mu ta nambobinmu kamar haka. Muna tura magunguna a ko'ina kuke a faɗin duniya cikin aminci da kuma mutuntawa. Cibiyar Shifa'un Islamic Medicine Center tana marhaba da zuwan kowa da kowa.
Albishirinku jama'a maza da mata, cibiyar Alfa'ida kullum muna cikin faɗaɗa bincike tare da zaƙulo ingantattun itatuwa domin haɗa magani. Ina masu fama da rauni na mazakuta kamar rashin ƙarfi, saurin inzali tare da ƙanƙancewa na mazakuta. A cibiyarmu ta Alfa'ida mun tanadi ingantattun magungunan sanyi kamar sanyin ƙashi, sanyi na jiki, tare da sanyi mai hana haihuwa da sanyi mai ɗauke sha'awa ko ƙaiƙayin jiki. Muna ba da maganin rikicewar al'ada, muna ba da maganin rashin haihuwa, muna ba da maganin matsalolin istimna'i, wato masu biya wa kansu buƙata. Istimna'i yana hana haihuwa tare da haifar da matsaloli masu yawan gaske. Ina masu fama da ciwon olsa kamar cutar hawan jini, kamar cutar sikila, ko cuta mai karya garkuwan jiki, ko ciwon hanta tare da ciwon koda. Insha Allahu duk wanda ya karɓi magani daga cibiyar Alfa'ida sai ya yi alfahari. Za ku same mu a babbar cibiyarmu da ke Maiduguri a Baganaram, daidai junction ɗin gidan yashi. A jihar Kano muna Gadon Kaya cikin Shai Plaza, saman Beni, shago mai namba 85. Sannan muna tura maganinmu a duk inda kuke a faɗin duniya. Waɗanda suke ƙasashen ƙetare za su iya ɗaukan waɗannan nambobi domin yi mana magana kai tsaye ta WhatsApp. Cibiyar Alfa'ida tana alfahari da ku. Wassalamu alaikum.
Turaren Izzar So Body Splash
yana da daɗin ƙanshi. Ku nemi naku a kasuwa?
Domin nima da shi nake amfani.
Za ku iya samun wannan turare a kowace irin kasuwa da ke faɗin Najeriya, ta birni ko kuma ta karkara. Ku je ku nema domin jin daɗin jikinku.
Ina ma'abota ƙamshi, samari da 'yan mata, kai har ma da amare, ku zo ga naku turaren Izzar So. Turare ne mai daɗin ƙamshi da armashi. Idan kuka sa turaren Izzar So har ku wanke kayanku, yana nan yana ƙamshi. Turare ne mai daɗin ƙamshi da gamsarwa. Za ku iya samun turaren Izzar So a cikin kasuwanni daban-daban a cikin faɗin arewacin Najeriya, wanda suka haɗa da kasuwar Sabon Gari, kasuwar Kurmi, har da kasuwar Wambai, da sauran kasuwannin da ke cikin birni da kewaye. Ko kuma ku tuntuɓe mu a nambar waya kamar haka: 08085835456.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yabo da jijjina suna tabbata ga mai kowa mai komi, wanda baya neman komi a wajen kowa, mamallakin dukkan komai, mai arzikin da bai da iyaka. Amma ba da assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, wannan cibiya cibiya ce ta Alfuad Islamic Research Center, cibiyar da kuke je a kafafen sada zumunta na zamani, wadda ta kware take da kwararrun ma'aikata, wadda yanzu haka take da reshe a cikin garin Bauchi da kuma Kano da Niyami a jamhuriyar Nijar. Cibiyar Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take bayar da maganin sanyi, maganin cutar HIV, mata masu matsala ta wasa da gaban ɗa namiji ko kuma ɗiya mace wanda ake kira da istimna'i, ko kuma masu matsalar hawan jini, ciwon suga, ciwon anta, ciwon koda, da kuma mata waɗanda suke da matsalar haihuwa ko kuma maza baki ɗaya. Idan kuka shigo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, da izinin Allah za ku samu sauƙi a bisa dukkanin lalurorinku da suke damun ku, waɗanda kuke neman magani yau da gobe amma ba a samu dacewa ba. Ku garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, wadda take da babban reshen ta a jihar Kano, Zoo Road, Amana Plaza kusa da Shoprite. Wadda kuma idan kuka koma a jihar Bauchi, muna nan a Kobe Street kusa da Shari'a Court of Appeal, inda a jamhuriyar Nijar kuwa wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center tana nan a Niamey. Kai dai kawai ka garzayo wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, cibiya ce wadda ta kware take da ƙwararrun ma'aikata, sannan kuma ba ma duba ba ma tsafi. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center cibiya ce wadda take da ƙwararrun ma'aikata suka san aiki, kuma ba mu da farin ciki da annashuwa da ta wuce mu bincika lafiyar kuma ba ku magani a bisa dokoki da ka'idoji na addinin Islama. Wannan cibiya ta Alfuad Islamic Research Center, kamar yadda muka faɗi muku, a cikin garin Kano muna nan a Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. Zoo Road, Amana Plaza, kusa da Shoprite. A cikin jihar Bauchi kuwa muna nan a Kobi Street, kusa da Shari'a Court of Appeal a cikin garin Bauchi, inda a jamhuriyar Nijar muke a cikin Niamey. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.